Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana rana, ranar Lahadi, kwanan wata 2 cikin watan Oktoba shekarar 2022. Fallasa ayyukan aljanu, fallasa ayyukan aljanu. Inda aka ba mu karatu na daga Luka Sura 13 aya 10 zuwa 17. Luka Sura 13 aya 10 zuwa 17. Wata rana yana koyarwa a wata majami'a a ran Asabar, sai ga wata mace wadda innarta ta shanye tun shekaru 18, duk ta ɗanƙware, ko kaɗan ba ta iya miƙewa. Da Yesu ya ganta, sai ya kira ta ya ce mata, "Uwar gida, an raba ki da rashin lafiyanki." Sai ya ɗora mata hannu, nan take ta miƙe ta kuma ɗaukaka Allah. Amma shugabannin majami'an sun ji haushi don Yesu ya yi warkarwa a ran Asabar. Sai shi shugaban majami'ar ya ce wa jama'a, "Akwai ranaku har shida da ya kamata a yi aiki, ku zo mana a ranakun nan a warkar da ku, amma ba a ran Asabar ba." Amma Ubangiji ya amsa masa ya ce, "Munafukai, ashe kowannenku bayya kunce takarkarinsa ko jakinsa a turke ya kai shi ban ruwa ran Asabar? Ashe bai kamata matar nan ‘yar zuriyar Ibrahim, wanda Shaiɗan ya ɗaure yau shekara 18, a kwance ta daga wannan kunkumi a ran Asabar ba?" Da ya faɗi haka sai duk abokan adawarsa suka kunyata, duk taron kuwa suka yi ta farin ciki da abubuwan al'ajibi da yake yi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Yahaya Sura 10 aya 10. Yahaya Sura 10 aya 10 ya ce, "Ɓarawo yakan zo ne kawai don sata da kisa da hallakarwa. Amma ni kuwa na zo ne domin ku samu rai, ku same shi kuma a yalwace." Yahaya Sura 10 aya 10, Yahaya Sura 10 aya 10. Ɓarawo yakan zo ne kawai don sata da kisa da hallakarwa. Amma ni kuwa na zo ne domin ku samu rai, ku same shi kuma a yalwace. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Fallasa ayyukan aljanu, fallasa ayyukan aljanu. Kaunataccen Ubangiji, a yau za mu fara nazari ne kan fallasa ayyukan aljanu, kuma za a yi kwanaki 5 muna wannan nazari. Ina gaskanta da Allah cewa a ƙarshen wannan silsilar kwana 5, wato sashi-sashi na koyaswa na kwana 5, za a lalatar da duk wani aiki na Shaiɗan a rayuwarku a cikin sunan Yesu, amin. Da fatan za a ɗauki wuraren addu'o'i a cikin wannan silsilar da mahimmanci, kuma a yi addu'a da himma cikin yini, wato duk inda muka tinkari addu'o'i, kada mu yi sake da su, mu tabbatar mun ɗauki yini muna yin wannan addu'a. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. A tuna cewa shi ne addu'ar salihai mai ƙwaƙƙwaran aiki mai amfani da yawa, wato abin nufi idan muka dubi Yakub Sura 5 aya 16. Yakub Sura 5 aya 16 ya ce, "Saboda haka sai ku riƙa bayana wa juna laifofinku, kuna yi wa juna addu'a don a warkar da ku. Addu'ar mai adalci tana da ƙarfin aiki ƙwarai da gaske." Wato kaunataccen Ubangiji, muddin an riga an karɓi Yesu Kiristi an zama adilai, muddin kuma an zama adilai, to lalle addu'arku tana da iko ƙwarai da gaske. Kaunataccen Ubangiji, idan muna magana akan aljanu da aikin ɓarna a cikin mutane, sun kasance a cikin nau'o'i daban-daban, wato suna nan iri-iri. Akwai aikin aljanu da ake kira zalunci, wato danniya, a turance ana ce oppression. Sa'ad da aka zalunci wani, kamar ana ɗaukar kaya mai nauyi sosai ne, amma kuma ba za a iya a sauke ba, wato wanda ake zalunta ko mai fuskantar zalunci yana nan, irin wannan na nan daidai da wanda ya ɗauki kaya mai nauyi, Kayan da ba a iya sauke shi ba. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan cikin sunan Yesu, amin. Ayyukan Manzane Sura 10 aya 38, Ayyukan Manzane Sura 10 aya 38 ya ce, yadda Allah ya shafe Yesu Banazare da Ruhu Mai Tsarki da iko, wanda ya zagaya yana aikata nagarta, yana warkar da duk waɗanda Shaiɗan ya zalunta, gama Allah yana tare da shi. Kaunataccen Ubangiji, zalunci yana nuna cewa makiya suna fitowa daga waje don su kai hari ga wanda ake zalunta. Wakilan Shaiɗan da ke kai harin nan na iya kasancewa na kusa ne da waɗanda abin ya shafa. Wato yawancin lokacai, Iblis na amfani da waɗanda suke kusa domin ya kawo hari. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan, amin. Shekaru da yawa da suka wuce, muna yin bita na Ruhu Mai Tsarki kenan, sai kuma Allah ya ce akwai wata da mahaifiyarta ke amfani da hanyoyi da za ta hana ta yin aure. Allah ya ce idan uwar bata yantar da ita ba, to za ta mutu nan da kwana 7. Washe gari, bayan an yi wannan furcin, sai ga wata budurwa da ta wuce shekaru 30, kuma bata yi aure ba, sai ta shigo ofishina tare da mahaifiyarta. Mahaifiyar ta fuskance ni tana cewa, ‘yata ta zo gida ta ce mini ka ce in ban yarda ta yi aure ba zan mutu. Sai na amsa da cewa a'a, saƙon nan ba gare ki take ba, amma sako ne musamman ga duk wanda suke hana ‘ya'yansu aure. Sai matar ta umurci ‘yarta ta bar ofishina na ɗan lokaci domin ta ganni ita kaɗai. Sai matan nan ta ce, ba wai ban na so ta yi aure ba, wato da yarinyanta ta fita waje sai ta fara magana ta ce ba wai ban na so ta yi aure ba, kawai ita ce ke lura da ni. Me zan yi idan ta yi aure, wa zai lura da ni? Sai na ce mata, ai to da kin gaya mana, kuma da mun yi magana da mijin yarinyanki domin ya kula da ki. Yarinyan nan ta yi aure bayan watanni 6 da wannan abun, wato lalle tabbas uwar ce ta hana ta aure, kuma mun ga ikon Allah ya bayana ya kuɓutar da ‘yar, haka uwar ita ma ta samu kuɓuta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ubangiji zai kuɓutar da ku gaba ɗaya daga kowane irin zalunci a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a wanda tana ce, ya Uba, bari duk wani kayan nauyi da abokan gaba suka ɗaura mani ya lallace yanzu a cikin sunan Yesu, amin. Ya Uba, bari duk wani kayan nauyi da abokan gaba ko abokan gaba cikin ruhu ko kuma zahir ido da ido suka ɗaura mini, bari su lallace yanzu a cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Mika Sura 4 har mu faɗa cikin Nahum Sura 1 da kuma 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Mika Sura 4 har mu faɗa cikin Nahum Sura 1 da 2. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu ji wata fasara. War salam.
Jesus, you reign over all. Jesus, you reign over all. Jesus, you reign over all.
Reign over